إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litini 16 ga watan Rabi'u Thani, Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda ta daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhas al-Fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah. Wannan shi ne darasinmu na 69, kuma muna nan dai a cikin kitabus sala, wanda yake yau za mu shiga wato gaba daga cikin gaba da ke magana akan ko kuma da ke cikin babin wato wujubu salatin jama'a, wato babin da ke magana akan farilanci ko wajibcin yin sallah a cikin jami'i. To malam ya buɗe wato gaba yake cewa hukumul mutakallifi an salatin jama'a wa ma tanqadidu bihi salatul jama'a. Hukunci ko hukunce-hukunce da zai yi magana akan mutumin da ya bar zuwa sallar jam'i, maimakon ya zo ya sallah a cikin jam'i sai yake zuwa, da kuma da mutum nawa ake kulla jam'i. In an ce jam'i, to daga adadi nawa ake kulla jam'i da shi. Malam yake cewa innal mutaqalliba an salati jama'a idza salla wahdahu falahu halatan. Wanda ya fashi game da sallar jama'a, game da sallar jam'i, to idan ya sallah shi kadai yana da halaye guda biyu. Halatul ula, hali na farko, an yakuna ma'aburan fi muqallab fi taqallubihi limaradin aw khawfin, ko dai ya kasance wannan bashin zuwa sallar jam'in ya yi shi ne alhali yana mai halin samun kanshi cikin uzuri. Wannan uzurin na daga rashin lafiya ne ko hali na tsoro, ya tsinci kanshi a hali na tsoro ya sa bai samu zuwa wannan sallar jam'in ba. Walaisa min adatihi taqallub, alhali a halayyarsa, a ɗabi'arsa ba mai hali ne dama na barin zuwa sallar jam'i ba. Asalin shi zuwa jam'i shi ne asali, ko da yaushe yana zuwa sallar jam'i. To yanzu dalili ne na rashin lafiya ko tsoro ya sa bai samu ya zo ba, ba halin shi ne fashin zuwa jam'i ɗin ba dama. Laula al, wato bacin wannan uzuri da bai fasa zuwa jam'i ba, fa hada yuktabu lahu ajru man salla fi jama'a. To irin wannan mutum ana rubuta mashi lada daidai da wanda ya zo sallar jam'i din, tunda uzuri ya tsare shi a Ko shi kaɗai a wani guri. To waɗanda suka yi sallah a cikin jam'i ba su fifice shi ba wajen lada, shi ma za a ba shi wannan lada kamar ya yi sallar sa a cikin jam'i. Saboda me? Lima fil hadith sahih, saboda abin da ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza marida al-abdu aw safara, idan bawa ya rashin lafiya ko kuma ya tsinci kanshi a halin matafi ya yi tafiya, to kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, za a rubuta masa ladan abubuwan da ya saba aikatawa alhali lokacin yana zaman gida kuma yana mai lafiya. In rashin lafiya ne ya sa bai aikata kaza ba, to za a ba shi lada kamar lokacin da ya saba yake da lafiyarsa yake aikata kaza, yanzu da rashin lafiyar bai ba shi dama ya aikata ba, to za a rubuta mashi ladan wannan aikin. Haka lokacin da yake halin tafiya, an san hali na tafiya hali ne na kunci da rashin takura da sauransu, yasa aka ce qit'atun min al'azab, wani yanki ne na azaba shi tafiya. Dan haka lokacin da yake wannan hali bai da daman da yake iya sallata ko kuma yin sauran ibadu da ya kamata ya yi a lokacin da yake zaman gida, to sai a rubuta masa wannan ibadun da ya saba lokacin yana gida lafiya lafiya cikin kwanciyar hankali, sai a rubuta mashi. Wannan ai kaga shi ne dan shoko, eh, ba kai aikin ba amma za a rinka baka ladan saboda me? Ka yi ka bauta a baya ko? Eh. Dan haka faman kana aziman ala salati ma'al jama'a, mutumin da ya zamanto mai azama mai himma akan yi sallah wajen mutane, ya yi himma kai tsaye, azman jaziman, ya yanke kai tsaye, ya yi himman zai zo yi ibada, ba wai dama yana tare da ni ba, a zuciyar shi ya riga ya yanke kawai dama zai zo yi sallah a cikin jama'a. To lakin hala duna huwa duna dalika uzrun shar'i, sai dai ya kasance wani hali ko kuma wani uzuri daga cikin uzurori wanda shari'a ta yadda da su, sai ya zo ya sa katangar ƙarfe tsakanin shi da wannan aikin zuwa sallah ne. Misali, mutum da ya taso zai zo masallacin nan, yana tasowa zai zo, kawai sai bayan gida ya matse shi, sai koma gida. Kafin ya dawo ya gama ya komai, an gidan da sallah. Kaga me? Ya riga ya gama har ya fito. To yanzu wannan uzuri na bayan gida, kaga uzuri ne da shari'a ta lura da shi, ta yadda kuma a kan shi ka je ka biya wannan buƙatar, sannan ka dawo kai sallah, saboda ka zo kai sallah a natse. Yanzu wannan komawa da kai ka rasa wannan jami'in, to za a rubuta maka lada daidai da wanda suka yi wannan jami'in, saboda me? Wani uzuri ne ya zo ya shiga tsakaninka da wannan ibada wanda ya hana ka yi, wanda kuma wannan uzurin shari'a ta yarda da shi. Mun gane? Kuma ba wai dama kana zaune a gida ba ne kawai ka shantake kai dan ko a'a, shi Allah ya fi ka sanin zuciyarka. Shi yasa aka ce kai azama wanda yake jazimi, wanda yake kai tsaye, ka riga ka yanke hukunci, tunda mutumin da ya fito daga gida zai zo masallaci, kaga ya riga ya gama decide, ya riga ya decide din cewa zai zo masallaci, sai kawai aka samu matsala. To irin wannan sai a rubuta mishi lada daidai da wato wanda ya salla a cikin jam'i din. Kana bi manzilati man salla ma'a jama'a, ya kasance yana da matsayi na wanda ya salla a cikin jam'i. Nazuran da niyyati tayyiba, duba da niyyarsa wanda take kyakkyawa, tunda da ya niyyar nan, niyya ta riga, shi yasa za ka ga ko da sadaka ne mutum wani in kai niyya daidai da kaga wani attajiri mai kuɗi sosai yana ta aikin ibada, yana ta cin da wannan dukiyan wajen ayyuka na gari, sai ka ce da yatsa, ina ma dai ni ma Allah zai ban dukiya irin na wani, irin wannan aikin da yake gobe da nashi, to sai a baka ladan irin wannan aikin saboda kyakkyawan niyyarka. Haka kuma mai ilimi, shi yasa a waɗannan ɓangaren ayat da ai hasada, ai ɓangaren hasada ne ko? To.
A cikin can garin Madina akwai wasu mazaje. Masirtum masira, ba wani tafiya da za ku yi cikin wannan tafiyar da suke, wala taqauna mene wadiyan ko kaza kaza, gashi nan ya rinka lissafowa, ko ku je ku yanki wani kwari, ku hau tudu da gangara da ina ne kwazazzabo, duk kuna bi, illa sharakukum fil ajr. A wani ruwaya, wato face kun yi tarayya da su wajen lada, saboda mana abun uzur, saboda a wani ruwaya kuma almar ai uzuri ya tsare su, ko kuma wato mai rashin lafiya ya tsare su. Bacin wannan rashin lafiya ko wannan uzurin da duk wannan tafiyar da muke na ɓangaren tafiyar jihadin nan da su za mu, hankalin su na nan tare da mu, amma ba za su iya zuwa ba ne, dalili shi yasa suka haƙura, uzuri ya tsare su. Amma bacin haka da in suna tare, to za a ba su lada na wanda su yi wannan tafiya. To wannan halin mutum na farko kenan da ya bar zuwa jami'i. In ya bari ta hanyar uzuri ne, to ga matsayinsa, ga hukuncinsa. Wa halatu thaniya, hali ko da biyu na mutumin da ya bar zuwa sallah a cikin jami'i, an yakuna takallufuhu an salati ma'al jama'a da ghairi udhri, ya kasance shi ba wani uzuri ya hana shi zuwa sallah cikin jami'i ba. Nan da muka ce uzuri, ana maganar uzuri shar'i, al-uzuri shar'i, uzuri wanda shari'a ta yarda da shi. Yanzu dan siyasa da ya zo yana harkar kamfen ɗin shi, ya zo ya kwakwafe, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, ga magariba ta shigo, yana son sai ya je gida ya zauna ya kwakwafe ta, ya mata hoton kuciya misali. Uzuri ne a wajen shi, na ai suna ta harkokin kamfen ne, uzuri ne, amma karɓaɓɓe a shi ne matsala. Duk wanda bai zo ba yana da nashi uzuri ko yana da nashi dalilin, amma karɓaɓɓe ne a shari'a ba karɓaɓɓe ba ne, sai wanda shari'a ta karɓa. Don haka wannan ba mai aikin ofis ba kaɗai, har sauran mutane. Wani ana wajen kallon ƙwallo zai bar sallah, ba zai yi sallah ba. Wata tana kallon TV da fina-finai ko wani abu, ko musamman waɗannan musibu irin su waɗannan channels ɗin series ɗin na Hausa da sauransu, kaga wata ba ta iya zuwa, wata har abinci sai gudu, ba ta iya zuwa ta yi sallah ba. In an samu mai ɗan ƙoƙarin ƙila za ta yi sallah kenan, sai ta bari za a je talla ta je da gudu, ko ta je ta samu ta kwakwafa da a gurguje ta dawo, ta dawo tana cewa ina aka wuce, tana nishi da sauransu. To wata ma ba za ta yi sallah ba kwata-kwata, sai ta ga ƙarshe. Wata kuma shi kenan sallan ya wuce. Da akwai wanda in sallah ta wuce ba sai a lokacin ba, to ta wuce kenan. To duk irin waɗannan kaga ba uzuri ba ne karɓaɓɓe a shari'a. Da haka sallah a cikin jam'i wajibi ne, ba magana aikin ofis, sai dai idan kamar yadda za mu ji nan gaba, in dalili ne wanda shari'a ta yadda, saboda duba da yanayin halin da mutum yake ciki. Fa hadha idza salla wahda, wannan idan ya kasance mutum ya sallah shi kadai, tasihu salatuhu inda jamhur, to sallar shi ta inganta wajen jamhurin malamai. Akwai wanda suke ganin sallar shi bata inganta ba kenan, amma dai jamhurin malamai sun tafi sallar shi da yi shi kadai ba a cikin jami'i ɗin nan ba, ba shi da uzuri, sallar shi ta yi. Mun gane? Amma ba me, lakin lahu yaqsaru ajran aziman wa thawaban jazila, sai dai me ya yi ma kan shi hasara na me, na lada da kuma wato gwaggwaban lada. Ya ma kan shi hasara na babban lada da gwaggwaban lada da ake samu, ya ma kan shi wannan hasara. Mun gane ko? لأن صلاة الجماعة أفضل من صلاة المنفرد ب27 درجة. Domin sallan mutum a cikin jam'i ta fifici sallan mutum ɗaya daraja, sallan shi da zai shi kaɗai daraja so 77, ba ladan ba. Mun gane daraja, sai ya yi sallah, mun gane ko, daraja sai ya yi.
Ko kuma wato ya rasa ladan mai ladan taku da zai zuwa masallaci. Ai mun san zuwa masallaci akwai lada na musamman, shi yasa nisan ka da masallaci yawan ladanka. Eh, wanda ya fi ka nisa ya tako ya fi ka samun lada na tako. Saboda me? Kowane taku da mutum yake yi ana ɗaukaka darajarsa, ana kuma kankare masa zunubi har ya zo masallacin. To mutum tun da bai zo sallar jami'i ba ya rasa wannan. Dama ai ba masallacin ake zuwa sallar jami'i ai shi ne za ka samu wannan ladan, to mutum ya rasa. Sannan ko kuduwatin allati ya ko ya ko ya ya ko yaquha ila masjid, wanda yake tako da ita zuwa masallaci. Ma'a sai ce wa ma'a khusranihi li hadha thawab al-jazil. Yace malam ya ce tare da wannan asarar nashi na uba Allah ɗin nan da zai samu, to kuma ya kan zai ya zama to mai laifi. Ba wai kawai ya yi asarar ladan ba, bayan wancan asarar ladan to ta gefe guda kuma ɓangaren lada ke da ake ba wanda ya zo sallar jami'i ya rasa, to ta gefen ɗaya ɓangaren kuma ya samu ithman aziman, ya zama to mai laifi, laifi babba. Saboda me? Li'annahu taraka wajiban alayhi min ghairi udhr, domin ya bar wato abin da yake wajibi a kansa, fardu aini da yake kansa, kuma ba tare da wani uzuri ba. Dama kuma duk yana daga cikin mai tarihul wajib, wato ma'ana cewa a ce maka abu wajibi ne shine mai ma yutaqu mai lifi'lihi, abin da mutum yake samun lada ta hanyar aikata shi. Wa yustahaqqu al-iqab bi tarkihi, sannan ya cancanci azaba ta hanyar barin wannan abu. Ma'ana za a rubuta mashi zunubi, ya cancanci Allah ya masa azaba na wannan laifin da ya aikata. Shine ma'ana na in aka ce abu wajibi, in ka aikata za ka samu lada, in kuma baka aikata ba zunubi na nan na jiran ka, ka cancanci Allah ya maka hukuma. To dan haka shi wannan tunda ya bar abin da yake wajibi a kansa, to wa lalle kan lalle shi wannan ya yi laifi kuma yana cikin wato mene mashi'a ta Allah. Wartakaba munkaran yajibu inkaruhu alayhi wa ta'dibu, kuma sai ya kasance ya zakke ma abin da yake munkari, abin ki, wanda yake wajibi ne a ƙi shi kuma a ladabtar da shi, min qibali waliyil amr, ta ɓangaren wato mai shugaba wanda yake mai jibinta al'amarinsa, wanda yana daga cikin duties, roles na leader, na shugaba. Shugaba ya duba wanda bai zuwa sallar jami'i, ya halasta shugaba zai iya mai hukunci, zai iya sa a kama shi a ɗaure shi ko a zane shi, ya zo ya sami mutane a in ya ga dama ya sa kwamiti, duk wanda ana sallah suna waje ba su zo masallaci ba, to a rubuta sunansu ko kuma jami'an tsaro su kama su a je a musu zana na kafi. Yana daga cikin aikin shugaba, zai iya sa wannan, saboda yana daga cikin mai haƙoƙinsa ne a cikin waɗancan daruriyatul khams, abubuwa biyar da yake tsare ma mutane ne addini, ya tsare musu addini. A cikin addinin kuma mafi falala an ka cire kalmar shahada da ake tsare ma mutane, an tsare musu tauhidi sai sallah. Yana daga cikin aikin shugaba ya tabbatar ana yin sallah inda ya kamata, yadda manzon Allah ya koyar. Wannan haƙƙi ne na shugaba. To da haka yana daga cikin abin da shugaba yake da nauyi a kansa ya sauke, ya ladabtar da duk wanda baya zuwa sallar jami'i. Saboda me? Ai mun karanta satin can, manzon Allah sai da ya himmatu zai je kona gidajen wasu, ya nuna maka aikin shi ne. Me yasa bai aikata ba? Saboda mata da kaga aikata wanda nan kaga Tunda kona gidan ai kaga shine babban abu. Dama in aka kona gidan mutum yana ciki, me za a mai? Kashewa. To me yasa ba a kashe su ba? Saboda wanda ba ruwansu. Domin ko a kamo shi ne shi kadai a mai bulala ko a mai hukunci, ai bai shafi iyalansa ba. Da haka za a masa wannan. Da haka malam yake cewa hatta yarji'a ila rushdihi, har sai ya dawo zuwa ga shiryarsa. Eh, domin ya riga ya kauce daga shirya, har a dawo da shi kan shirya. Domin mutumin da bai zuwa jam'i, sunan shi wanda baya kan shirya, ya zama to ya zance ma abin da yake na dole a kyamace shi a unguwa. Sai ma da yake cewa ayyuhal muslim, ya kai dan uwa musulmi, wa makanu salatin jama'a huwal masajid. Wurin da ake sallar jam'in nan su ne masallatayyan Allah. Eh, ba kawai kowa ya ga dama ƙofar shagon shi ko ina kowa ya ga dama kawai buɗe wajen da za su rinka jam'i ba, a'a, ba haka ake. Ina ne asali ake sallar jam'i? Masallaci ake zuwa, ko ina ne. Ba kowa kawai ga dama sai Alhaji wani ya ga dama don ƙofar gidan shi kawai sai su haɗu su a nan suke jam'i, ga masallaci ba su je ba, shi ma wancan alhajin da ƴan fadawan shi sai don haka ne ga masallacin ya zama bango. A masallaci kowa ake son ya zo a yi sallar jam'i, nan ne asali, sai dai inda wani dalili wanda yake karɓaɓɓe a shari'a, in ya inganta a shari'a wannan abun uzuri ne, to a lokacin sai su yi. Malam ya ce li'ibhari shi'arillah, a shi'arin Islam. Allah ya kaddara ya hukunta cewa masallaci ne wajen da za a rinka jam'i, kuma ya wajabta yin jam'i din saboda a bayyanar da bayyanuwan wato alamar musulunci. Domin ita sallah tana daga cikin babban shi'airin Islam, tana daga cikin babban dalili da yake bayyana musulunci, tana ɗaya daga ciki, kuma ita ce ma ɗaya daga cikin manya. To wannan sallan a yi ta kuma a masallaci, nan ne yake bayyana cewa za a gane cewa inda kowa yana yi a gida ne ba lallai ne a gane. Me yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je umara bayan an yi sulhun Hudaybiya da sauransu da kaskanci da menene ya karɓa saboda maslaha ta musulunci, da ya koma ramako bayan shekara ɗaya da ya je rama wannan umaran da ba su bar shi a karan farko ya ba, da ya zaga da ya koma ga shi an yi alƙawari kuma ya je da shirin ko ma ba a bar shi ba zai shiga da ƙarfi tun da ya je da shiri yanzu, kuma dama aka alƙawari, amma ba zai yana nan aka alƙawari ba zai taɓa kowa ba, sai dai in sun ce za su taɓa shi, saboda ya san ba aminci, ba su da amana, suna ganin lagwalagwa za su iya canza wannan alƙawarin su far musu. To da suka shiga cikin garin, sai ga shi yanayin shiga da suka yi na musulunci na ihrami, farare da sauransu, ga talbiya su je su har Bilal ya hau saman Ka'aba ana kiran sallah, ga mushrikai suna ji suna gani, abin ya bakanta musu saboda shi'air na musulunci a kira salloli biyar ɗin nan kwana biyu ko uku da a wannan lokaci na umara din misali, sun a ɗaukaka sauti a kira sallah mutane wajen 2,000 su yi sallah lafiya lafiya ko sama ma 2,000 kai misali. Mushrikai suna cikin garin Makka amma bayan da suka iya, haka yaran su za su fito suna kallo. Wani a lokacin musulunci zai shiga cikin ran shi, amma bayan da suka iya, mun gane. To ashe kaga ashe a haɗa a cikin jami'i inda kowa ya zo ne shi kadai kaga ba babu wannan, amma haɗuwansu a cikin jami'i za a yi wannan ibada sai ya zama wata alama ce wanda dole ta birge kowa, dole kuma ta firgita wanda za ta firgita. To da haka ita sallah tana daga cikin wannan. To daga lokacin da aka ce ba a masallacin za a yi sallah ba, kaga an rasa wannan. To da haka ita yin sallah ɗin a masallaci a cikin jami'i yana bayyanar da wato alamun musulunci a doron ƙasa kuma a wannan gari. Wa ma shuri'at imaratul masajid illa li dhalik, ai ba a shar'anta cewa a raya masallaci ba sai dan a haɗa a masallaci. Mun gane? Ai yana daga cikin dalili Allah ya umarni da a raya masallaci, Allah ya umarni da haka.
Manzon Allah ma ya umarni da a raya masallaci. To ta yaya ake raya masallacin? Ta hanyar haɗuwa a masallacin a gudanar da ibadu daban-daban ta hanyar haɗuwar mutane, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Kuma mafi girma dama ita ce haɗuwa a yi sallah, sannan akwai sauran kuma ibadu da ake haɗuwa a cikin masallaci ana yi. Wa fi iqamatin jama'a fi ghairiha ta'irun laha. To tsayar da jami'i a wani wajen da ba masallaci ba, to kora wancan manufa ne na shari'a na raya masallaci, an kora wannan manufa. Shi kuma masallacin an gina shi ne domin a raya shi. In kowa zai nashi yadda ya so ya yi nashi a gida ko ya yi a wani rumfan kasuwan shi, to an kora wannan dalilin raya masallacin, don haka ba za a raya ta ba. Sannan wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fi buyutin adina Allah an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Allah madaukakin sarki a can suratul Nur yake cewa fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Yace cikin waɗansu ɗakuna waɗanda suke Allah ya yi izini, ya yi umarni a rinka ɗaukaka sauti da ambatansa da ambatan sunansa a cikinsu, yusabbihu lahu, kuma ana tsarkake shi, fiha, a cikin waɗannan ɗakuna, bil gudu wal asal, safiya da maraice. Ma'ana a cikin masallatayyan Allah, Allah ya yi umarni da a gina masallatayya kuma a rinka zuwa ana ɗaukaka sunayensa. Yanzu sallah da muka yi, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim. Kaga waɗannan ɗaukaka sauti da ambatan Allah da ambatan sunayen Allah da tasbihi da tsarkake shi da sauransu, ai su ne waɗannan. Kaga wannan a taƙaice sallah ne tana wato bayyanar da waɗannan abin da aka gina masallaci domin sa, kuma Allah ya umarni. Sai Allah yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wasu mazaje ne, wasu irin mazaje, wato wasu irin mutane masu imani, nan har mata sun shiga. Mun gane ko da an kawo da sigan maza, dama ai mata duk abin da aka umarci maza, in dai ba a yi togaciya ba, mata suna ciki. Mun gane, wato waɗansu mazaje ne waɗanda suke kasuwanci ko saye da sayarwa bai hana su, bai kange su daga ambatan Allah, saboda yana ofis ko saboda ai yanzu ana tsakiyar kasuwa, ana kan kasuwanci, ana kaza, ana kaza. Duk mutum na gari za ka ga wannan ba zai kange shi daga in an kira sallah da masallaci. Wanda suke kuma sun shagaltu ba mutanen kirki ba, to duk waɗannan suna shagaltar da su kamar yadda muka ce. Ko amma mutane na gari za ka ga duk iya inda ake, duk iya da suke, in a kira sallah sun bari sun zo masallaci, sai sun yi sallah, sun haƙura da duniya, yanzu lahira suke nema. Mun gane? To irin waɗannan Allah yana yaban su. Mun gane ko? Ya ce wa iqami sala, kuma bai hana su zauna a gidajensu ne, a rumfan kasuwansu ne, su zauna su ta tasbihi, suna ta tahmidi, suna ta tasbihi, suna mai tahlili, su ta ambatan Allah a cikin kasuwar, suna waɗansu ibadu. Haka kuma bai hana su zuwa tsayar da sallah. Nan kaga ba an ce su zo su yi sallah ba, a'a, ko kuma su ba, a'a, su zo su tsaye da sallah. Tsaye da sallah, su zo su yi ta da haikanta da komai yadda Allah yake so, da shirinanta da rukunanta da wajibanta da mustahabbanta, duka komai za su yi da shi yadda ake so. Ba za su zo saboda suna sauri su koma kasuwa su zo su yi yar baki ba, a'a, za su zo su yi ta da kyau. Ba yana sauri dan yana sauri ya koma ofis, kila kar kaza, duk wannan zai tsaya ma Allah sallah da kyau kafin ya koma kan kasuwancin shi ko ofis ɗin shi ko kuma sana'arsa. Sannan Allah ya ce wa ita da zakka, kuma waɗancan bai rufe musu ido wajen ba da Ba to mai ɗan dama dama shi ne in ya gama tattara dukiyar ya duba ya ga wa koti ɗin nan, ya ga 1/40 ɗin nan, ya duba ya balbala ta, sai shaiɗan ya zayyana mai ita. Yanzu wannan duk wannan za ka sa, yanzu wannan da za ka ɗan sa, za ka invest ɗinta a waje kaza, kwana nan da sati ko wata ko nan da wata 2, ai kaza za ta jawo na riba. Yanzu duk wancan 39 shaiɗan ba zai zayyana mai ba, ya fa ware sai wannan tana gefe. Yanzu wannan sai ya nuna mai, to yanzu biliyan 2 ɗin nan da za ka cire shi ne 1/40, kaga yana da wajen biliyan 78, amma biliyan 2n nan yanzu sai ta, to yanzu inda za ka sa ta a wajen kaza, ai kaza ne, haka kawai sai ka raba wannan, sai ya zayyana mai, sai ka kai, sai ya ce wannan ta yi yawa, sai ya dawo, sai a ciki sai ya ɗan tsakuro kila, sai ya ɗan ɗibo daga ciki, sai ya raba ma mutane 10,000, 20,000, wani ma 2,000 ya rarraba. Kada ku ce bai yi zakka ba, shi kenan ta wuce. Mai ɗan dama dama ke da fa. In ka cire wancan wasu akwai mutanen da za ka ga 100% suna ba da zakkar dukiyarsu, amma ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne a dukiyar da ake da su, musamman mu ne nan yanki, musamman Najeriya da Afirka, za ka ga ɗan kaɗan ne. Eh, wajajen Larabawa nan su ta wannan za ka samu gaskiya akwai mutane da yawa da za ka ga suke da wannan fitar da abin tsakaninsu da Allah, amma mu nan kan abin ya yi karanci. Dan hamshakan masu kuɗin da ake da shi, wallahi da ana bayarwa da ba irin wannan talauci. Dan yanzu misali wani yanzu zakkan shi duk shekara zai ba da fiye da biliyan 2, kuma irin su kila sai ka samu a garin nan suna nan birjik. To biliyan 2n nan yanzu da za a ba unguwannin talaka a rarraba, za ka ga ba ƙaramin mutane ba ne ba, amma Allah shi ɗan zai zayyana mai wannan biliyan 2, wancan biliyan 78 ɗin misali, za ka ga ya ta zayyana, ya aje su ba bai kawo mai, amma waɗannan sun tsone mai ido. Akwai wani, ba zan manta ba, wanda yake ba da labari, ya ce wani malami da yake cewa da ya zo yana magana akan zakka irin wannan, sai ya ce, sai ya kawo ya ce to wani in wanda yake abin ta ciyo shi mai ɗan dama dama mai irin wannan da zai zo ya ɗan rarraba abin nan, to sai ya aje shi ne kamar budget ɗin shekara, ba zakan zai bayar ba, in ya ɗan bayar da abin da zai bayar, sauran ginin masallaci ne ko wata ɗan taimako wasu sun zo a irin wannan, to a ci zai rinka bayarwa. Shi yanzu ba zai bayar ita a zakka, sauran taimako ne da kula a cikin dukiyar shi ne na fi sabilillah zai bayar. To a'a, yanzu ita wannan din za a aje, in bai neman kaza suka zo sai a ɗauka a ɗan ciki a ba su. Gyaran masallaci, islamiyya sun zo su ma a ɗauka a ciki a ba su. A wannan ne za ta ƙare.
In 'yan ma sun zo su ma.
Eh, su ka.
An canza hanya.
To kaga eh an canza hanya, ai ba zakka ba ne ita yake bayar.
Ko yana so ya ma Allah wayo ne.
Eh, to ai wa ne.
To shi ne.
To wai shi ba shi ne mai ɗan dama dama ba.
Mutane
Eh, to wai shi malamin nan da yake magana ya ce wallahi da ya magana sai wani mai kuɗi a unguwar sai ya zo musamman ya same shi bayan an gama karatu, kai yanzu malam kuma sai ka tona mana asiri.
A'a, to
Abin da muke ba a gidan kuma ba za a bari ba sai a fito an tona. Shi kuma ya magana shi ne kawai normal.
ya ɗauka
Eh, saboda abu ne ka san ita wa'azi bulala ne.
in mutum ya
Wata ran ma shi kan malamin za ta zagi.
Tana hauka.
Eh, to kaga halayen mutane ke. To wayannan akwai kuma wanda wayannan su ma din ba su ba da yawa can can. Asalin marasu yawa masu yawa su ne wanda kwata-kwata ba ruwan su ma da zakka. Wallahi ba sa bayarwa ko kaɗan, ba ruwan su.
A cikin kuma wani
Wani za ka ga ka san shi, ka san hamshakin, amma wai ka ji wai ya taɓa ba da zakka, ba ruwan shi. Kuma wannan zakkan nan kuma ta gangaro ba ma su masu kuɗin ba, har talaka. Ai akwai abubuwan da ba kuɗin ba, yawan kuɗin yake sa fitar da zakkan ba, musamman makiyaya da manoma. Mai noma ai saboda abin da ka samu na gara ba sa da Allah ya maka na tagomashi ka samu wannan amfanin gona. Ba sai akwai wanda wai za ka ga yana tunanin wai sai Alhaji wani ne zai fitar. Kai ma da kake talaka, matuƙar abin da ka noma ya kai misali, shikenan. Arziki nawa ne? Musamman a wannan zamanin ka noma buhu kusan biyar ko shida da ake tunani misali, wannan buhu za ka cire mai zakka daidai na wannan, za ka cire 1/10 na wannan.
Ne na noman rani za ka cire 1/20. Kaga wannan ba magana sai mai kuɗi ba ne, wanda yanzu misali ya noma buhu 5 ko 10, ai ba mai kuɗi ba ne. Kai dai ya samu amfanin gona misali, amma dole ya cire. To mu ma a talakawa masu irin wannan da yawa za ka ga ba a cirewa. Eh, wani kuma za ka ga a nashi tunanin sai buhu ya kai 10 sai ya cire ɗaya. In bai kai 10 ba, a ba ya ce maka sai ya kai 10, ba sai ya kai 10 ba, mun gane? To ka koma kuma ɓangaren ƴan uwan Fulani. Fulani su ma za ka samu ka ga garken shanu ba ruwan shi bai san wani abu zakka ba. Shi yasa duk irin waɗannan musibu suke hawa. To dan haka ma ɗan kasuwa za ka ga wani nisabin shi ya kai zakka, ƙila yana da kuɗi ko abin nan da ya kai ko kayan shi na shago ya kai miliyan 3. Ai ka ga ba mai kuɗi ne cancan ba, amma ya kai nisabin zakka. Tunda yanzu zakka za ka samu miliyan 2, kusan miliyan 2 ne ko da ɗan wani abu. To duk wannan ko ya cire daidai wannan duk shine tsarkin dukiya. Mun gane? To ballantana kuma manyan masu kuɗi wanda ba ruwan su wa'insu da wannan, su kuma suka fi yawa. Shi yasa duka za ka ga abun ya haɗu. Talaka yana kallon mai kuɗi yana cizon yatsa, yana kwafe, yana jin haushin shi, shi kuma shi ma mai kuɗin yana kallon gashi gashi. Duka sai ana zama zaman doya da manja. Kowa bai sauke haƙƙin da ke kan shi ba. Shi kuma talaka hasada ya yi yawa. Ko to duka dai gashi nan, kuma kowane ɓangaren shi ya taimaka wajen wancan ya ci abin nan ɗin ko. To don haka dai suna ba da zakka. Yana daga cikin irin zuciya ko kuma hali na irin waɗannan mutane wanda suke tsaye da sallah, to suna ba da zakka. Kuma me yasa suke waɗannan ayyukan? Ya kafo da yawan, domin ba abin da yasa suke wannan aikin, domin kawai face suna tsoron wata irin gini ne wanda take mai ta taƙallabu fihi al-qulub wal absar, wanda zukata suke jujjuyawa a cikin sa, da kuma idanuwa suke jujjuyawa a cikin wannan yini. Zukata lokacin suna cikin rawa, suna tsabagen tsakanin tsoro da fata, suna sa rai kila Allah zai musu ya za ta kare, ko za su samu sha, suna ƙauna ko za su ko kuma wani hali za a shiga. Zuciya ba ta da tabbas, ba ta da garanti. Sannan haka idanuwa su juya nan su kalli tarin zunubai su koma nan. To wannan rana da take mare tabbas, mutum bai da garanti, dalilin wannan rana suka yi wannan tanadi, suke irin waɗancan ayyuka. Ga shi can ai shi yasa Allah ya yaba irin waɗannan ko ya ce masu ciyar da waɗannan dukiyarsu suke cewa me na la nut'imukum la nuridu minkum jaza'an wala shukura ko ba ma fatan me, ba muna neman godiya ne ko kaza ko kaza ba ko. Sai a gaban aya ya ce aya ta gaba ai eh yawwa na
Nahnu khalaqnakum
kafin nan. Yufuna bin nazari shi nake son na kawo, suna cika wato alwashi, in sun ma Allah alwashi suna cikawa. Mun gane ko? Yufuna bin nazari wa yakhafuna me suna tsoron wata yini wanda yake kana sharruhu mustadiran, wanda sharrin wannan yini mai tartsatsi ne, mai watsuwa ne. In aka ce maka abu yanzu misali za a watsu muku wani abu wanda za ta fallatsu, kai ka san baka da garantin ba za ta shafe ka ba, ko baka da garanti. To wannan dalili tunda baka da garanti shi yasa kake tattali kai abin da za ka zo ka samu kanka halin aminci a wannan rana. Da haka wannan dai yana daga cikin dalilin da yasa suke irin wancan aiki. Dan haka duk mai wayo shine zai tsaya ya tsaye da irin wancan aikin. Kaga na farko dai suna tsaye da sallah shine farko, kuma suna ba da zakka, suna ayyuka na alkhairi da za su ma kansu tattali kafin ranar alkiyama ta zo. Sai malam ya ci gaba da cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki a wani gurin yana cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir.
Sani cewa kadai masu raya masallatayen Allah su ne waɗanda suka kasance mutumin da ya imani. In ka ga mai raya masallacin Allah, ka mai imani. Mun gane ko? Man amana billahi wal yawmil akhir, kuma ya yi imani da cewa akwai wata yini wanda za ta zo, ita ce na ƙarshe, za a tara a yi hisabi a yi komai, sannan a yi sakamako. To imanin shi da Allah da wannan yinin ya sa ya zama to yake raya masallacin Allah. Mun gane ko? Dan haka wa aqama sala, kuma ya kasance yana tsaye da sallah. In ka ga mutumin da yake raya masallatai Allah, to ya yi imani da Allah ne da ran tashin alkiyama, kuma ya tsaye da sallah. Da haka raya masallacin Allah ya bambanta, ko kuma na ce ya kasu ta fannoni da dama. Na farko dai ginin masallacin, mutum ya zo ya gina masallacin, ko kuma ya contributing, wato ya sa hannu wajen gina masallacin, da bulo ɗaya ne, da hannunsa ne, da ƙarfi ne, da shawara, da duk wani hanya da za a gina masallacin ya sa hannu. Tsaftace masallacin, zuwa a yi sallah a cikin masallacin, participating ɗinka a zo a yi jam'i da kai, raya masallacin ne. Karatu a cikin masallacin, mun gane ko, da duk wani abu da ya shafi harkar masallacin, a ce an zo ka zauna ko ka sa ido kar wani ya yi wani abin da ba daidai ba a masallacin, ko kuma tsaftace masallacin, ko kar wani ya zo cutar da wani abu na masallacin, duk yana daga cikin raya masallacin Allah. In kai ka participate a ɗaya daga ciki ko a cikin waɗannan, kana daga cikin wanda suke raya masallacin Allah. Kaga ashe kar ka ce kai talaka ne, ai ba ka kai ba ka daga cikin wanda za su raya, ai sai masu kuɗi. A'a, da masu kuɗin da talaka, kowanne Allah bai toshe mai hanyar da zai zama to daga cikin masu raya masallatai Allah. Shi yasa Allah ya ce mushrikai ba su kasance su ne masu wato jibinta masallatai Allah ba. Sani cewa masu raya masallatai Allah da jibintarsa su ne masu imani. Haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Dan haka lallai yana daga cikin dalili na gina masallaci a raya masallatai Allah, kuma ba wasu ke raya masallatai Allah ba sai wanda suka yi imani. Duk wanda kaga yana raya masallacin Allah, abu da zahiri da muka iya sani shine alama ne da ya bayyana a gare shi na imani. Dan haka malam ya ce fa fi hatayn al-ayatain, daga cikin a cikin waɗannan ayoyi guda biyu alkarimatai, waɗanda suke masu karimanci, masu karamci, ai tanwihun bil masajidi wa ummariha, ai a ciki akwai shaida na wato cewa shaida game da wato masallatai Allah da masu raya shi, akwai shaida na cewa ga masu rayawa ga kuma shi masallatai Allah. Allah ya bayyana matsayin waɗannan guda biyu. Shaida ne waɗannan ayoyi akan matsayin masu raya masallaci da kuma masallacin. Wa wa'adun lahum bi jazilil thawab, kuma da alƙawari a cikin wannan aya akwai alƙawari da Allah ya ba mutane waɗanda suke raya masallatai Allah da ne lada wanda yake gwaggwaɓa. Wa fi dhimni dalika dhammu man takhallafa anil huduri lis-salati fiha. A kuma wato mafhumul aya din, wato abin da tunda an ce an yabi masu raya masallatai Allah, to in ka duba abin mafhumul mukhalafa na ayan, tunda ta yabi waɗannan, to akasin ayan fa ta zargi masu kin zuwa masallaci a raya masallacin Allah ya da su, su zauna a gida suna yin jam'in su, a su yi jam'in su ba a masallaci ba, ko kuma su yi sallar su kaɗai ba tare da sun zo an raya masallacin Allah da su ba, to Allah ya zarge su. In na ce dukkan mutumin da ya zo masallacin nan za a ba shi ₦100, aka sun magana na ba wanda bai zo ba za a ba shi ₦100 ba. To wannan ayat ta yabi waɗanda suke wannan aiki, to wanda ba su ba an zarge shi. Mun gane ko? Da haka mutumin da bai zuwa jam'i, zargi Allah ya masa a wannan ayat, mafhumul mukhalafar ayat kenan, an zarge shi saboda rashin zuwan shi halartar sallah. Wa qad ruwiya, an ruwaito, ya ce hakika an ruwaito annahu, lalle shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata li jaril masjidi illa fil masjid.
Babu sallah ga ma'abocin masallaci, makocin masallaci, sai dai in a cikin masallaci ba sallah a gare shi. Yasa na malam ya kawo ta da siga ɗaya daga cikin sigogi na ruwaito magana waɗanda suke wato ba tabbas. Shi yasa ya ce ruwiya, an ruwaito, kuma tabbas wannan hadisi bai inganta ba, mun gane ko? Kamar yadda malamai suka yi magana, hadisi ne da ba ingantacce ba ne, ba magana manzon Allah ba ne, mun gane? Eh, cewa wanda yake makocin masallacin ya sallarsa a gida ba shi da sallah, mun gane? Eh, tabbas za ka rinka jin magana, amma dai hadisi ne wanda yake da ifi, bai inganta ba. Shi yasa ko nan malam da zai kawo ya ce ya an ruwaito, bai kawo ta da siga ta yanki da na yanke da yaƙini ba, mun gane ko?
Hadisi.
Eh, hadisin bai inganta ba tabbas. Sai ce wa an Ali radiyallahu anhu mithlahu wa zada, a kuma ruwayan Aliyu, daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, kwatankwacin wannan hadisin shi ma ya rawaito. Sannan a nashi ruwaya akwai ƙari: wajarul masjid man asma'ahu munadi. Shi ko wa ake nufi da makocin masallaci? Shine wanda ladani yake jiyar da shi. Duk wanda ladan in ya kira sallah har zai ji, to shine makocin masallaci. Mun gane? Rawahu al-Baihaqi bi isnadin sahih. Mun gane ko? Amma dai wannan hadisi bai inganta ba, mun gane cewa makocin masallaci in yayi kamar yadda muka yi magana a baya, sallar shi tayi, sai dai me ya rasa waɗancan ladadakin, kuma sannan ya jawo ma kanshi laifuffuka masu girma, domin ya bar manya-manya daga cikin wajiban da yake kansa, kuma ya buɗe ma kanshi ƙofar zargi daga sauran ƴan uwan shi musulmai, su rinka zargin shi, anya wani ma yana sallah ko anya wani ba fasiki ba ne. Wannan shi ya buɗe ma kanshi wannan ƙofar. Shi yasa Allah da ya tashi cewa me ijtanibu me kathiran min adh-dhann, ko fa inna ba'd adh-dhann, sai Allah bai ce duka zato ba, ya ce sashin zato. Akwai zato arraji, in mutum ya buɗe ma kanshi ƙofa, kullum ba a ganin shi a masallaci, in ka zo ka cewa da kai anyawa da bai sallah, shi ya buɗe ma ƙofar shi, kuma zaton ka mai rinjaye ne, saboda kai baka taɓa ganin shi a masallaci ba, kuma gashi kuna anguwa ɗaya ko kuna makwabta. Kaga in ka ce ba ka ganin shi bai sallah, kaga wannan zato ne mai rinjaye, kuma ba abin zargi ba ne. Zato mara rinjaye shi ne abin zargi, mun gane? Wallahu ta'ala. Sai malam ya ce qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wa man ta'ammala sunna haqqan ta'ammal, haqqan ta'ammul, dukkan mutumin da ya lura da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lura na kyakkyawar lura, to lallai ne ai tabayyana lahu, zai bayyana gare shi cewa anna fi'laha fil masjid farqun alal ayani. Lallai aikata sallah a cikin masallaci, mutum ya zo ya yi ta a cikin masallaci, to faradu ainihi, farali ne na ainihi wanda yake kan kowa da ne, ba faradu kifaya ba ne. In wasu si ba ya isar maka ba, kai da kanka, kowa shi ake son ya zo masallaci ya sallah a cikin jami'i. Ba cewa in akwai mutanen da sai a masallaci ku ba komai, a'a, in ba ka zo ba kayi laifi, shi ma in bai zo ba ya ne, kowa dole ne. Ko da kuwa wasu za su yi a masallaci, kuma ba a ɗauke muku, wajibi kowa sai ya zo masallaci ya yi sallah a cikin jam'i. Don haka sannan ai illa li aridin yajuzu ma'ahu tarkul jama'a, sai dai idan akwai wato abin da ya gitto wanda yake wannan abin zai halasta maka wato cewa ku yi, wanda yake wannan uzurin zai halasta cewa ba sai ka sallah a cikin jami'i ba saboda uzuri. Mun gane ko? Fatarku hudurul masajid li ghairi udhrin ka tarki aslil jama'a li ghairi udhrin. Malam ya ce mutum ya yi fashi ya bar halattowa zuwa masallaci ba tare da uzuri ba, to wannan kamar ya bar asali ne na wato jama'a, kamar ya bar asalin cikin jama'an musulmai ne ba tare da uzuri ba. Mutum kuna cikin musulmai, ɗan uwan shi ya ware shi kaɗai ya koma can ya ce ba ruwan shi da su, ya koma can ba tare da wani uzuri wanda yake karɓaɓɓe na shari'a ba, mutum ya haka, kaga wannan aibi ne gare shi. Wa bi hada, da wannan ta Tattafiqu al-ahadithu wa jami'ul athar. Da wannan wato aka yi ittifaqi, hadisai suka yi ittifaqi akai, da kuma wato jam'i na wato atharai, na wato maganganu daga maganganun shi wancan sahabai, daga wato wancan dandazon hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ata da wato maganganu na sahabbai, mun gane ko, suka yi nuni, maganganu na sahabbai da tabi'ai, mun gane ko, suka yi nuni a kai. Inta maganar Ibn al-Qayyim ya kare, sai ce wa qad tawa'ada Allahu man addala al-masajid wa mana'a iqamata as-salati fiha. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma shari'a ta yi mummunan tanadi, ta yi alƙawarin narko na azaba ga dukkan mutumin da ya kore masallaci, wato ya wofantar da masallaci, ya hana zuwa masallaci, wa kuma bayan haka ko kuma ya hana mutane su yi sallah a ciki, ko ya zo ya kulle masallacin ya hana a yi sallah kwata-kwata, ko kuma ya zo ya hana mutane su yi sallah a ciki, ko kuma wani abu makamancin haka, ya hana da yi ibada a cikin masallaci. To haƙiƙa shari'a ta yi masa mummunan tanadi na azaba wanda Allah ya masa alƙawari. Fa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, illa khaifin, lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Haka Allah madaukakin sarki ya musu wannan narko, ya ma duk mutumin da ya haka narkon azaba. Ya ce wa ya fi zalunci a duniya? Yana challenge ne kamar kawai nan, ai yana nuna cewa babu wanda ya fi zalunci fiye da mutumin da ya zo ya hana mutane su ambaci Allah a cikin masallatai Allah, ya kange su, tun daga wanda zai hana ko a yi ibada a cikin harkokin ibada ba tare da uzuri karɓaɓɓe na shari'a ba. To babu wanda ya fi shi zalunci. Wato sannan kuma ya yi ƙoƙari wajen ganin ya rushe masallacin, ya kange mutane kar su zo masallacin, ko kuma ya yi wani ƙoƙari daga ƙoƙari na ikonsa na toshe masallacin, in ma ko ya rusa ta, ko kuma ya yi wani abu wanda zai ɓata masallacin. Wannan malamai sun kawo, suka ce hatta mutum ya zo yi abin ƙazanta a masallaci yana daga cikin ƙoƙarin rushe masallaci, domin ai ɓata masallaci, in kowa zai zo ya rinƙa yin abin da yi, ba za a yi yin sallah a cikin ba, ai an ɓata masallaci. To duka waɗannan yana daga cikin abin da yake ya kamata mutum ya kula kar ya zama to cikin masu hana ibadan Allah a cikin masallatai Allah ko masu rushe masallatai Allah. Dan haka sai Allah yake cewa, ya ci gaba da cewa irin waɗannan su ne waɗanda suke ba za su taɓa shiga cikin ta ba face suna masu tsoro. Mun gane ko? Ya ce illa ko la, sai ya ce kuma lallai lahum fid dunya khizyun, a wannan gidan duniya din suna da tabewa. Allah sai ya kaskantar da zuwa gidan mutane. Allah ba zai taɓa sa daraja a tare da su ba, saboda sun yi fito na fito da Allah. To Allah sai ya wulaƙanta su a duniya, ya sa su a fuskan mutane, a cikin zuciyar mutane su ba komai ba ne, suna da ƙarshen su. Sannan wa fil akhirati, sannan wato kuma ko wa fil akhirah, a lahira kuma suna da wato mai azabun, wata irin azaba azim wanda take mai girman gaske. Dan haka wannan narkon azaba duk ta tabbata a gare su. Wa fi iqamati salati jama'a kharij masjid ta'dilu lil masjid lil masajid. Tsayar da sallah a wajen masallaci yana daga cikin abin da ake sa shi a wajen kore masallacin, domin daga lokacin da kowa ya je buɗe nashi a ƙofar gidan shi ko kaza haka kawai, ba masallaci, kawai da yawo yan abokan shi da yan fadan shi sai a ƙofar masallaci ko ƙofar fadan kasuwan shi, to ai masallacin ba za a kowa ba. An kashe masallaci ko ba a kashe ba? An kashe. Na haka yana daga cikin rushe masallacin Allah, lokutan da masallacin Allah, kin zuwa wato sallah a cikin jami'i. Mun gane ko? Aw taqlilun min al-musallin fiha, ko kuma ya zama to an rage ma masallacin yawan masallata, wanda kuma shi masallacin ana son ko da yaushe a samu yawan masallata ne. To waɗancan ko da ba a hana masallacin gaba ɗaya ba, to za ka ga an rage musu masallata, wanda wannan ya saba ma shari'a. Wa bittali, yawwa, ya ce wa bittali Ahmiyyati salati fi nufus, ya ce da wannan abu mai zuwa na wannan aiki, to wannan yana kasancewa abin da zai zamanto ko da ma bayan na mutane, to kuma zai raske ma mutane kiman zuwa sallah din a cikin zukatansu. Ana raunana mutane a cikin zuciyar, sai ga shi ma yana samun nauyi, shi ma wata ran ba zai zo ba, shi ma wancan wata ran ba zai zo ba. Sannan wallahu ta'ala ya kul, Allah madaukakin sarki yana cewa fi buyutin adina Allahu an turfa'a fiha wa yuzkara fiha ismuhu, kamar yadda muka karanta a baya, waɗansu ɗakuna ne wanda ake son a riƙa ɗaukaka ambatan Allah, ana tasbihi, ana kaza a cikinsa. To daga lokacin da aka rasa wannan kuma, kaga manufan gina masallaci da Allah ya sa ai an rasa. Malam ya ce hadha yashmilu raftuha aw raf'aha hissiyan wa ma'anawiyan. Wannan ɗaukaka sunan Allah ɗin da Allah ya faɗi a cikin ayan nan ya ƙunshi ambato na ma'ana da kuma na asali. Hissi, asalin ma'ana na ɗaukaka wanda muke ambata mu yi kabarbari da sauransu, ai ambata Allah ne a fili. Sannan ko wa ma'anawiyan, da sauran duk abin da yake kunshe da wannan sauran ibadu da za mu yi, ko da a ɓoye ne, shi ma ya shiga ciki. Wa kullu dhalika matlubun, dukkan guda biyu suna nan abin nema ne. Ɗaukaka sunan Allah a bayyane da na asali da na ma'ana duka abu ne da ake neman a aikata su a cikin masallaci. Don haka wajibi ne a zo masallaci domin tabbatar da wannan manufa na shari'a, domin shi ne manufan da shari'a ta sa a gina masallaci. Kuma kar mu manta, ko manzon Allah da ya hijira tun daga nan Maka bai da iko a Ka'aba lokacin kafin ya hijira, shi yasa zai je hatta ma yadda yana sallah a sa mai tumbar kuma ko maka tumbi ko wani abu ko mahaifa misali, saboda ne ba shi da iko. Amma yana komawa garin Madina, me ya bare gidansa? Me ya fara? Masallaci. Ita aka fara yi saboda ya nuna muhimmancin ta a gidan musulunci, domin nan ne gidan kowa da kowa. Iya kyakkyawan gidanka, iya kyakkyawan gidana, iya rashin kyakkyawan gidan wani, masallaci shine gidan kowa da kowa, gidan kowane musulmi. Kuma a nan yake iya samun asalin gidan shi da lahira ko. To Allah ka samu dace.